Babu wani dalilin fita sallar dare, ki zauna ki a ɗakin wa ƙarna fi biyu tukuna Allah ya ce. Sannan ai da ya ce su zauna a cikin ɗakin su ba ya ce wa ƙimna salata ba, ki sallar ta daren a ɗakin kima. Babu wata hujja. Sai dai in mijinki ne yake da ra'ayin ku fita masallaci ku je, zai sa ku a gaba ku tafi. Tafiya da miji da 'ya'ya da ga muharramai ga miji, to wannan kuma wani tirenin ne a tafin, amma dai bai zama lallai ba. Ita mace masallacinta ɗakinta, ta zauna a ɗakinta ta yi ibada. Ko ma mu maza da ake zuwa a masallaci a yi tarawihi a cika, ai an ce mutum ya zauna ya yi a gida da iyalansa ya fi lada, in dai ba masallacin unguwarsu ne zai wofinta ba kowa ba. Ka zauna kai sallah tarawihi ko tahajjudin ne ka yi da matanka, kana limami, ana ce ma al'imamatul kubra. In ka leƙo masallaci ka ga jama'a an cika, kowa ya fito an zo masallaci, to da ka bar ma iyalanka ƙila su ƙi yin sallah ko su ƙi sauraron sallar, to ka zauna ka zama babban limami a cikin gida ka yi da matanka ya fi lada. Amma in lam yu'addilul masajid, in masallatai ba za su wofinta ba. Sallah kuma ma ta nafila, ta farilla ma an baki dama ki a ɗakin ki, ina ga nafila. Dai wannan ya matsa ya je kuma dai aka yi barna, Allah dai ya kiyaye. Ga waya za a ƙulla komai, wannan waya ba ƙaramin sharri take, amma waya tana da alkhairi amma tana da sharri. Kus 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 za a ƙulla waya, sai dai kaga kawai yan mata suna tsaye a bakin titi suna leƙowa ana eh ina nan ga nan kana maji, kuma an ce an tafi tahajjudi. Wani daga tahajjudin ɗaukar ta zai ko a babur ko a mota shikenan ya tafi, inna dai zai tafi da ita sai dai inna lillahi wa inna ilaihi. Dukkan zuciyarka baka isa ka tsarkake su daga barin saban Allah ba. Kuma a babban wata da ake ninka ladaddaki, a shi ake saban Allah a lokacin da ake ninka zunubai na wanne ya zunubin. Allah ka kiyaye.